Amira, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim.
Hajiya, kar ki wahalar da kanki, ki yi mafarkin da ba zai taɓa tabbata ba. Yarima Zanyan wallahi ya fi ƙarfin ajina. Ke kin san yadda manyan mata masu kuɗi ke son sa kuwa? Ai ki ma daina wannan mafarkin don ya fi ƙarfin ajina. Hannunta Zinatu ta riƙo tana, zan kashe ko nawa ne Sultana, wallahi sai ya so ki. Kin gama samun mijin aure fa. Dariya Sultana ta sa ta hau cire kayanta tana, to Hajiya, bari na bar ki ki gwada sa'arki. Idan ma taƙamarki wannan kwalin ne zai saka ya so ni, mafarki kike. Dariya Zinatu ta sa tana, ba ki san wace mahaifiyarki ba Sultana. Don Allah kar ki sake fita daga gidan nan har sai bayan taron nan. Gobe zan sa a fara miki gyaran jiki. Daga haka ta miƙe ta bar ɗakin. Amira wayar hannunta ta zuba wa ido kamar yadda Hanne da su Sadiq suka zuba mata ido suna kallon ta. Bayan ta gama amsa kiran da aka mata. Wai kin yi shiru, waye ya kira ki ne? Anne, wai kin san matar sarki ce ta sa a kira ni? Wai na je na mata ƙunshi, sun ga wai kalar ƙunshi na a Instagram. Ni mamaki ma ya hana ni motsawa. Shi ya sa na sake kiransu ina ni ɗin ta ce na zo na mata ƙunshi. Amma matar ta sake tabbatar min da na shirya gobe da yamma za a zo har gida a ɗauke ni. Don Allah anty ki tafi da ni, shi kenan mun gama arziki. Idan kika je ƙunshin nan. Sadiq ya ce cikin ihun murna. Amira kuwa ta ce tab, ai ba zan iya zuwa ba, gani nake ba ni suke nufi ba. Kuskuren kira suka yi, amma ina na iya ƙunshin da zan yi wa matar sarki guda? Salon na je ma a ɗaure ni. Murmushi Hanne ta saki tana, Amira, ba yadda Allah baya ikonsa. Ba kuskuren kira suka yi ba, tunda har suka kira suka ce a yanar gizo suka ga kalar ƙunshinki, har suka ɗau lambarki, da gaske ke ɗin suke nema. Amira, duk inda rabonki yake sai kin same shi. Don ba ranar barzan da ba na miki addu'ar nasarar rayuwa. Don tun kina ƙarama muke morarki har kawo girmanki, da har yau arzikinki muke ci. Duk wani abu da za mu yi taƙama da shi a yanzu ta silarki muka same shi. A rayuwa burinki ki ga kin faranta min, kin faranta wa mahaifinki. Abin da kike mana ko wani namijin ne sai haka. Rufin asirin namu ta silarki ne. Ba mu da abin da za mu yi a rayuwar nan sama da addu'a da godiya ga Allah da ya kai ki matsayin da ba mu taɓa kawo wa kanmu ba a yanzu. Don haka kar ki yi mamaki don matar sarki ta neme ki, ki yi mata ƙunshi. Don insha Allah nasara da ɗaukaka za ki yi ta samu a rayuwarki. Amira hawaye kawai take sharewa don wani sai ta rasa yacce za ta gode wa Allah. Don a yanzu wajen fili biyu Abba Sule ya siya da kuɗin da take samu a ƙunshi da ɗinki. Masu kuɗi kawai ke neman ta akan su zo mata ƙunshi. Idan kuma ta je wasu har 100,000 suke ɗaukowa su ba ta. Don page ta buɗe a Instagram da sunan Mira Henna and Tailoring. Ta saka hotunan ƙunshin da ta yi wa mutane da ɗinki. Da kuɗin da take samu Abba Sule ya buɗe shago a ƙasan layinsu yake zama. Ba ta taɓa tunanin ƙunshinta ya kai ya burge matar sarki ba. Ta buɗe datanta ta shiga IG tana kallon kalar ƙunshin da ta ɗora, banda saƙonni rututu da bata ma samu damar buɗewa ba. Ko baccin kirki bata yi ba, don sai ta tsinci kanta da fargaba. Wai kamar ta za ta taka ƙafarta a gidan sarkin da labarinsa kawai take ji. Ji take ma kamar ta kashe wayarta don tsoro ma ta rinƙa ji. Bata san ya aka yi Hanne ta sanar da Abba Sule ba. Ya kira ta ya dafa kanta ya mata addu'a a kan kar ta damu, rabonta ne a can shi ya sa suke neman ta. Wajen 12 sai ga kiran waya. Matar da ta kira ta jiya tana sun iso unguwar tasu ta yi musu kwatance. Jikinta rawa kawai yake ta fita waje da hijabinta har ƙasa. Nesa da layin ta hango ƙaton jif, sai da ta kira ta ga sun nufo wajen da take tsaye. Suna zuwa daidai wajenta wata 'yar dattijuwa ta fito tana, ke ce mai ƙunshin? Gyaɗa kai Amira ta yi. Matar kuwa ta ce, yarinya ki fara yi wa Allah godiya, don kakarki ta yanke saƙa, don Gimbiya da kanta ta ce a ɗauko ki mata ƙunshi. Amira jikinta rawa yake da ta ji ta ƙara tabbatar mata da Gimbiyar da kanta ke neman ta. Tare suka shiga cikin gidan da matar take kyautata zaton jakadiya ce. Sai da suka gaisa da Hanne da ta lura da ita ma jikinta rawa yake. Ta ƙara da cewa, Hanne ta yi wa Allah godiya kafin ta fito waje. Hanne da hawaye ke zubo mata, ta sake riƙe hannun Amira tana, ke mai sa'a ce Amira, Allah ya buɗa miki ƙwaƙwalwarki, ki mata ƙunshin da baki taɓa yi wa wani ba. Ki je Allah ya ba da sa'a. Amin Amira ta ce ta riƙe hannun Farida suka yi waje, don ji ta ba za ta iya zuwa ita kaɗai ba. Kamar mafarki haka take gani. Sai ga su a wani wawakeken falon da suke ganin tamkar aljannar duniya. Amira ba ta tsaya kalle-kalle ba. Farida ce ta kasa haƙuri ta rinƙa kalle-kalle.
Amira kuwa kanta ta saddar a ƙasa, faɗuwar gaban da take ta fama da shi ya sa ta hau addu'a. Daga kirarin da ta ji ana yi ya sa ta gane Gimbiyar ce ta fito da kanta. Wannan matar da ta ɗauko ta ta rinƙa zabga mata kirari, kamar za ta ari baki, har sai da ta samu waje ta zauna. Amira da Farida suka rarrafa gabanta, suka hau gaishe ta. Ba mai yarda ma Gimbiyar ce, don fuska a sake ta amsa gaisuwar, ta jefa musu tambayar wacce mai ƙunshin. Amira da jikinta ke rawa ta ce ita ce. Gimbiya Maimuna kuwa ganin jikin Amira na rawa ya sa ta ce, ta kwantar da hankalinta ta nutsu ta yi mata ƙunshin. Ba ma ta yi nisa a ƙunshin ba ta ji Gimbiyar na ta yabawa da ya sa Amira ta fara jin sanyi a zuciyarta. Sai a lokacin ta ɗan samu natsuwa ta dage wajen tsantsare ƙunshin da duk basirar da Allah ya ba ta. Don Gimbiyar fara ce tas, tamkar wacce take zana mata da injin haka ƙunshin ya rinƙa fitowa. Busar da ke ta tashi da ɗan hayaniya da ake kaure da shi ya sa Gimbiyar sakin murmushi, tana Yarima ya iso kenan. Jakadiya da ke gefenta a durƙushe tana zuba mata fifita ta ce, da alama shi ya iso. Ta miƙe da sauri tana su Amira su tashi su bar falon su koma can, idan Yarima ya fita sai su dawo su ci gaba da ƙunshin. Amira da ta ji jikinta ya ƙara kwasar wani rawan ta fara ƙoƙarin miƙewa. Da sauri Gimbiyar ta girgiza mata kai akan ta koma ta ci gaba da aikinta. Jakadiya kuwa ta yi wajen ƙofar da ya ji dogarai na ta kirari, kamar za su ari baƙi. Ita ma kirarin ta hau masa kafin ma ya shigo wani irin ƙamshi ya mamaye falon. Gimbiya kuwa sai murmushi take tana kallon Yarima Zayyan. A daidai lokacin da ya ƙaraso Amira da ƙirjinta ke dukan uku-uku, ta ɗago suka haɗa ido. Amira ta kau da kanta da sauri ta fara ƙoƙarin miƙewa tsaye. Gimbiya ta sake ce mata kar ki damu Amira, ki ci gaba da aikinki kin ji? Ranki ya daɗe. Don Allah bari mu tsaya daga waje, idan kun gama sai mu dawo. Amira ta ce cikin rawar murya don sosai jikinta ke rawa. Muryarta ya sa Yarima Zayyan ƙara kallonta a sace. Kafin ya sumbaci Gimbiyar a hannunta ya yi maganar da su kansu ba su ji ba, ya yi waje. Sai a lokacin Amira ta ɗan samu natsuwa. Gimbiya kuwa ta zuba mata ido tana kallonta, don natsuwar Amiran ya yi matuƙar burge ta. Ƙunshin da ta mata ya yi bala'in kyau, da sai ta ga ta ma raina duk ƙunshin da ake mata a baya. Ganin Amira ta matsu ta tafi ya sa ta yi wa Jakadiya magana ƙasa-ƙasa, ta ɗaga wani lallausan tuntun da ke gefenta, ta ɗauko wani kati mai bala'in kyau ta miƙa wa Amira tana, ina gayyatar ki walima gobe, Jakadiya za ta raka ki gida. Jikin Amira rawa yake wajen amsar katin, don ba ƙaramin matsuwa ta yi ta bar gidan ba. Suna fitowa harabar gidan suka fara ƙoƙarin shiga motar da Jakadiya ta nufa, da wani jaka a hannunta. Kamar an ce ta ɗaga kanta sama sai ta ga Yarima Zayyan ya zubo mata ido yana kallon ta. Ta kuwa shige motar da bala'in sauri. Ba ta samu natsuwa ba sai da suka bar harabar gidan suka hau titi. Jakadiya kuwa ta ɗora mata jakar a cinyarta tana, babarki ta iya haihuwa yarinya, kin je da sa'a don wannan jakar cike take da kuɗi. Yarima Zayyan, ni fa ban iya abubuwan sarauta-sarautar nan ba, sai ana min haƙuri da yacce zan rubuta a page, shi ne fiction ɗin da na ƙara don labarin ya ƙara siga. To wannan uzurin mai rubutun ne kun dai gane kenan. Duka abokinsa Fu'ad ya kai masa yana don Allah ka tashi ka shirya mu je wajen nan kai kaɗai ake jira fa. Daga dawowata don Allah ba za ku bari na huta ba wallahi a gajiye nake. Daurewa za ka yi abokina ko awa ɗaya ba za ka yi ba, ka ga rashin zuwan naka ba daɗi tunda saboda kai aka haɗa abun nan. Tsaki Yarima Zayyan ya yi ya miƙe ya faɗa banɗaki, banda kar ya ƙi zuwa su ga kamar ya yi musu rashin mutunci, da ba inda zai je. Shi bai ga amfanin wani haɗa fatin murnar dawowarsa da abokansa suka yi ba, ba kuma iya su ba, Gimbiya kanta ita ma ta haɗa duk bai sani ba, sai ɗazu da ya koma wajenta take sanar masa. Mutum ne shi da ba ya son hayaniya, amma tunda sun dage haka zai daure. A natse ya yi shirinsa cikin wani shigar ƙananan kaya da suka yi matuƙar amsarsa. Kasancewar baƙaƙen kaya ne sai farinsa ya ƙara fitowa sosai. Kana ganinsa ka ga kuɗi, kyau da jin daɗi. Uwa uba sarauta da ya zauna a jikinsa, da ko waje ya shiga kana ganin yanayinsa ka san jinin sarauta ne shi. Ko da suka isa wajen wani ƙaton gida ne a GRA, abinka da masu kuɗi ba ƙaramin ƙawatuwa wajen ya yi ba. Tun kafin ma a yi fakin ya fara hango 'yan mata na ta kai da kawowa a harabar ƙaton gidan da ya gaji da haɗuwa, tamkar rana, saboda hasken gidan. Tun da suka taho bai magana ba sai a lokacin ya juya ya kalli Fu'ad yana, ya na ga har da mata? Ya ba za ka ga mata ba, ka ɗauka walima muka haɗa ma?
Duk saboda kai fa aka haɗa fatin nan, sai ka yi ta wani abu kamar ba ka waye ba. Fu'ad kuwa ya buɗe ƙofar motar ya fita. Yarima Zaiyan kuwa sam bai san taron da mata aka haɗa ba. Ya ɗauka iya su abokanai za su haɗu a yi murnar dawowar tasa, bai kawo da akwai mata ba. Ba kuma wai sabo ne bai saba da zuwa fati ya ga 'yan mata ba, kawai yana ƙoƙarin ya ga ya kiyaye mutuncinsa a matsayinsa na ɗan sarki, don ya san yanzu yana fita wasu har laɓewa za su yi wajen yi masa bidiyo, shi kaɗai ya san kalar 'yan matan da ke masa magana ta yanar gizo a kan suna son shi, duk da a waje duk ya yi karatunsa, idonsa kuma a buɗe yake, amma sam ba ya wani sha'awar rayuwar sharholiya, don Gimbiya ta yi tsayuwar daka wajen ba shi tarbiyya, da kuma haka ya taso, duk kuɗinsa da wayewarsa ba ya shan sigari, ba ya neman mata. Idan akwai abin da ya tsana ma bai wuce ya ga mace ba ta da kamun kai ba. Duka abokanansa 'yan sharholiya ne, sun ƙi kuma yarda a kan ba ya yi ɗin, don rayuwar sam ba ta burge shi, don shi mutum ne mai ƙyanƙyami ma. Sai da suka ƙara dawowa wajen motar kafin ya danne zuciyarsa, ya fito cikin baƙin gilas ɗin da ya saka don ba ya so ma 'yan matan wajen su ga fuskarsa, don ko a can haka suke kawo kansu, har mamaki yake yi, yana tunani, yanzu babu mata masu kunya. Ta gilas ɗin fuskarsa ya ga mata sun zubo masa ido, daga mai gyara rigarta sai mai zazzago da rigarta don na fulaninta ya fito, ga shi duk sun matse rabin surorinsu a waje, duk kuma sun ɗauka ta hakan za su burge shi. Waje ɗaya ya ƙame ya zauna ya ɗauko wayarsa ya hau latsawa, don ba ma ya so ya kalli 'yan matan da ya ji ma ƙona masa rai suka yi, da ganinsu. Bai san me ya sa 'yan matan Hausawan su ma suka aro wani al'ada da ba tasu ba, suka ara suka yafa. Banda kar ya yi ƙarya zai iya cewa ya daɗe rabon da ya ga natsatstsiyar mace, don ko ta IG nashi ma hoton da ke bayyana surarsa suke turo masa, wai kuma a haka suke tunanin za su iya sace zuciyarsa. Jefi-jefi ya rinƙa ɗagowa yana kallon yacce abokanansa da suka ɗauki hakan a matsayin wayewa suka rinƙa rawa da 'yan mata, wasu kuwa sai wucewa suke ta yi ta gabansa. Yana ganin haɗa ran da ya yi ne ma ya hana su ƙarasowa wajensa. Abokanansu kuwa da suka ga babu ma alamar za su samu fuska a wajensa, suka ƙyale shi, don musamman 'yan mata suka rinƙa kamun ƙafa da abokansa, don so suke ko yaya ne ya ma kula su su ji daɗi. Amma daga yacce ya haɗa rai da kwarjininsa ya sa suka kasa dosar inda yake. Yarima Zaiyan kuwa, ganin abin nasu ba na ƙarewa ba ne, ya sa ya miƙe a lokacin da idonsa ya sauka a kan wata da ke can gefe ta matse cikin riga da wani siket, bai kai mata gwiwa ba, sai wani dogon takalmi da ta saka mai igiya. Ba yadda ma za ka yarda Bahaushiya ce, balle ka kawo wa kanka Musulma ce. Ɗauke kansa ya yi da ya ga ta zuba masa ido tana kallonsa. Wajen da ya yi fakin motarsa ya nufa, don wajen 11 ne na dare, ga shi kansa har ya fara masa ciwo. Hararar da ya zabga wa Fu'ad ya sa bai ƙaraso wajensa ba, don ya ga wasu 'yan mata na gefensa sun sha ado, har sun gaji, da alama wajensa suke son zuwa, shi ya sa suka je wajensa, don a Najeriya dai ba shi da amini sama da shi, halinsu ne dai bai zo ɗaya ba. Yana ƙoƙarin tada motar ya ga wannan yarinyar da take neman cinye shi da ido ta nufo wajen motarsa da saurinta, tana zuwa ta hau ƙwanƙwasa gilas ɗin motar. Mamaki ma ta ba shi don ƙarfin halinta ma ya gani. Zuge gilas ɗin motar ya yi Sultana kuwa ta ƙara gyara zaman rigarta, ta ware idonta da ta sha kwallin magani, ta tsuguna yadda zai iya ganin ƙirjinta. Don tun da ta ji labarin abokanan Yariman za su haɗa masa walima, kafin na Gimbiyar ta shiga ta fita wajen ganin ta samu mai gayyatar ta, don Zinatu ta bala'in lasa mata zuma a baki. Tuni ta ji Shamsu ya fice mata a rai. Ƙwarin gwiwar da Zinatun ke ba ta ya sa ta bala'in sa rai da Yarima, da ta san idan har ta aure shi ba ta jin akwai wanda zai kai ta sa'a. Ba ta faɗa wa Zinatu za ta ma zo fatin da don ta ƙarfin tuwo ma take hana ta fita. Ta rinƙa kashe kuɗi wajen yi mata gyaran jiki. So take tun kafin goben da za su je walimar Yariman ya fara gane ta, kar ma ya ƙi ganin kyawunta idan ta saka materiyal mai bala'in tsadar da Zinatun ta ɗinka mata. Amma idan ya ganta a cikin ƙananan kaya ya ga surarta da kyawunta, ƙila kafin goben ta fara sace zuciyarsa. Wani irin kallo Yarima Zaiyan ya rinƙa mata, da ya sa Sultana jin kamar an liƙe mata bakinta, ɗan ƙwarin gwiwar da ta zo da shi ya bi iska. Manyan idonsa da ya zuba mata ya sa ma ta kasa magana. "Lafiya? Zuwa ne mu gaisa, saboda mu gaisa da kai kawai na zo fatin nan," Sultana ta ce cikin ɗan rawar murya tana ware idonta sosai, yadda kwallin da Zinatun ta karɓo mata zai yi tasiri a kansa. Sai da ya gama ƙare mata kallo ya fara magana yana, Tun ɗazu da na gan ki na sa a raina ke ba Bahaushiya ba ce ba, ƙila wata arniyar dai suka gayyato. Ga mamakina sai na ji kin yi Hausa. Daga kuma yacce kika yi magana kamar dai ke ɗin Musulma ce. Kin ɗauka da wannan shigar da bayyana surarki da kika yi shi zai saka ki burge ni? Girgiza kai Yarima Zaiyan ya yi ya ƙara jefa mata wani hararar yana, gwara na koma ga Allah ba aure idan har irin ku ke yawo. Daga haka ya ja motarsa ya bar Sultana da ta kasa ko da motsawa, sai motarsa da ta bi da ido. Shigar jikinta kawai take kallo, tana mamakin meye aibin shigar nata. Ta ɗauka ma shigar nata burge shi zai yi, tunda daga ƙasar waje ya dawo, sai ga shi ba ta ga alamar burge shin ma ta yi ba, sai ƙyanƙyaminta da ya nuna yana ji. Har ta koma gida a sace, don a sace ta fito jikinta sanyi ya yi. Sai a yanzu take nadamar ma zuwa fatin, don ta bala'in kamuwa da ƙaunar Yarima Zaiyan ɗin, tana tsoron gobe ya gane ta ma ya ce ba zai aure ta ba. Sule, jakar kuɗin da Hanne ta ajiye a gabansa kawai ya zuba wa ido, bayan ya ƙirga kuɗin ciki. Ya kasa yarda wai wannan ɗaruruwan ta silar ƙunshi aka ba wa Amira, wai kamar Amira ce da yi wa matar sarki ƙunshi, har tana gayyatar ta zuwa wajen walima. Muryar Hanne ya katse mata tunanin da yake. Malam ka san ko abinci na kasa ci tun da suka dawo? Wallahi na kasa yarda wai matar sarki Amira ta yi wa ƙunshi. Na kasa yarda wai wannan uban kuɗin a dare ɗaya Allah ya ba mu. Hanne sai a yanzu na gane ni ɗin mai arziki ne ba talakan da Yaya Habu ke min kallo ba. Arzikin nawa ta hannun Amira Allah ya yi min. Yanzu mai na nema na rasa a rayuwata? Ina ma Gwaggo ƙalau take ta ga ɗaukakar da Amira ta yi, wai matar sarki guda Amira ta je ta yi wa ƙunshi. Hanne da Sule haka suka rinƙa magana cikin farin ciki, suna kwarara wa Amira da bata ko buɗe kuɗin da aka ba ta ba, ta ba wa Hanne addu'a. Amiran ita kanta gani take kamar a mafarki ta je ta yi wa matar sarki ƙunshi, ba ta tsaya iya nan ba, wai har gayyatar ta ta yi walimar da ta ji tana bala'in fargabar zuwanta, don gani take sam ba ta kai ma ta je walimar ba, duk da manyan ma da take wa ƙunshi sun sha gayyatar ta zuwan ne kawai ba ta yi, don Allah ya mata farin jinin. Har garin Allah ya waye zuciyarta cike take da fargaba, don wajen 4 za a fara walimar. Hanne kuwa ta ce mata sai ta je, don rashin zuwan nata kamar ta yi wa Gimbiyar rashin kunya ne, ban da haka da ba ta jin akwai abin da zai saka ta je wajen da take ganin babu mai zuwa sai wanda ya isa ya kuma kai. Tana da kaya masu kyau a matsayinta ta wacce ke ɗinki, haka ne ya sa ta rinƙa duba kayan da ya dace ta saka, har sai da ta samu wani atamfarta da aka yi wa adon les a jiki, da ɗan tsadarta ta siye shi, ta masa ɗinkin doguwar riga. Ɗinkin da ta masa ya yi bala'in kyau, don ba ta fiye jiki ba, shi ya sa idan har za ta yi ɗinki take ɗinka bubu, saboda ta ɗan ciko, ba kuma ta so ta ga kaya ya matse ta. Ko da ta saka kayan ba wani kwalliya ta yi ba, don kunyar ma kwalliya take ta shiga cikin jama'a, sai ta ga kamar kowa ita yake kallo. Sosai ta yi kyau, fuskarta ta rinƙa sheƙi saboda da sabulun Hajiya Mira take amfani, shekara wajen 2 kenan, da ta ga tallansa a cikin wani littafi kamar wasa ta gwada siya. Daga fara amfani da shi ya fito mata da asalin kalarta, don ita ba fara ba ce ba kuma baƙa ba, sai sabulun ya taimaka wajen fito mata da ainihin kalarta, kamar irin baƙaƙen Turawan nan. Ga mai buƙatar sabulun ya nemi Hajiya Mira mai kayan mata. Hanne kuwa kallon Amiran kawai take, tana sakin murmushi, don ta yi bala'in kyau kamar irin yaran masu kuɗin nan, haka ta fito. Amma Amiran kuwa ji take kamar ba za ta iya zuwa ba, don gani take wajen walimar ya fi ƙarfin zuwan irinta. Da ƙyar ta daure wajen sama wa kanta ƙwarin gwiwa, ta yi shatar Bolt ɗin da zai kai ta har can wajen da ba ɓoyayyen waje ba ne, ɗan ƙaramin katin da ke cikin envelope ɗin shi za ta bayar da zai saka a bar ta ta shiga. Banda Hanne ta dage ta je ta san ba lallai Gimbiyar ta san ba ta zo ba. Zinatu. Musamman ta kira mai kwalliya aka zo har cikin gida aka tsantsara wa Sultana kwalliya kamar wata amarya. So take ya zama babu ma wacce ta kai Sultana kyau a wajen, don ba ƙaramin kuɗi ta kashe wajen gyara Sultana ba, don gyaran jiki ta sa aka yi mata sosai kamar wata amarya. So take ya zama babu ma wacce ta kai Sultana kyau a wajen, don ba ƙaramin kuɗi ta kashe wajen gyara Sultana ba.
Don gyaran jiki ta sa aka yi mata sosai kamar wata amarya, abinka da fara, sai Sultana ta yi ta wani ɗaukar ido, hararo kawai ma Sultanar take a matsayin matar Yariman, don bokan ya ba ta tabbacin fa Sultana na haɗa ido da Yarima sai ya aure ta zai samu natsuwa. Sai da ta sakar wa bokan kuɗi sosai har da ɗan turare ya ba ta da Sultanan za ta shafa. Ba ta ma damu ta haɗu kamar yacce ta damu a gama da Sultanar ba. Sai da aka gama yi wa Sultanar kwalliya kamar ma ranar aurenta, ita ma ta miƙa wa mai kwalliyar fuskarta ta yi mata kwalliyar. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.